Dakarun Operation Haɗin Kai sun kama mutane shida da ake zargi da safarar kayan tallafi ga 'yan ta'adda, tare da ƙwace tarin kayayyaki da ake zargi an nufa da su zuwa maɓoyar masu tayar da ƙayar baya a yankin Arewa maso Gabas. An gudanar da samamen ne bisa sahihan bayanan sirri a wani hanyar da ake zargin masu kaiwa 'yan ta'adda kayan tallafi ke amfani da ita. Jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, Kaftin Muhammad Goni, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ya ce nasarar ta kasance wani babban ci gaba a ƙoƙarin da ake yi na daƙile hanyoyin samar da kayan aiki ga 'yan ta'adda. Sanarwar ta ce an kama waɗanda ake zargi ne yayin da suke tafiya cikin motoci biyar da ke ɗauke da kayayyaki. Kayayyakin da aka ƙwato sun haɗa da kwalaye 202 na maganin kashe ciyawa, buhuhuna shida na takin NPK, buhuhuna 10 na shinkafa, fartanya 50, famfunan feshi guda 20, na'urar sadarwar intanet ta Starlink da kuma jarka ɗaya mai ɗauke da wani sinadari da ake zargin acid ne. Rundunar ta ce za a gudanar da binciken ƙwararru kan wasu daga cikin kayayyaki domin tabbatar da ko an yi niyyar amfani da su wajen kare abubuwan fashewa na hannu ko wasu ayyukan ta'addanci. Kaftin Goni ya ƙara da cewa an miƙa waɗanda ake zargi tare da kayayyakin da aka ƙwato daga sassan leƙen asirin soji domin ci gaba da binciken da gano sauran masu hannu a wannan hanyar samar da kayan tallafi da kuma masu ɗaukar nauyinsu. Ya ce ci gaba da kai hare-haren soji kan hanyoyin samar da kayan aiki ga 'yan ta'adda ya yi matuƙar rage ƙarfin ayyukansu a yankin. Rundunar ta kuma yi kira ga al'umma da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro haɗin kai ta hanyar ba da sahihancin bayanai kan duk wani abu ko motsi da ke da alamar haɗari domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Arewa maso Gabas. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101.